Akwai bambanci ne tsakanin zumuncin ɓangaren uwa da zumuncin ɓangaren uba? Kuma ya nisan tsarin zumuncin nasu yake? Za a nemi komai inda ɗan uwa yake ko a wani gari yake sai a sadar da wannan zumuncin, ko kuma inda ya yi abin da ya gwargwada abin da ya sauka shi kenan ya gabatar da haƙƙin da Allah ya ɗora masa? Salamu alaikum.
A zumunci da na ɓangaren mahaifi da mafiya duk nauyinsu ɗaya, ba wani wanda ya fi wani, kawai su ake a sadar. Sannan zurfin zumunci gwargwadon abin da ka sani kawai shi kenan. Idan akwai wanda za ka dinga bi cewa akwai dangantaka ta jini tsakaninka da shi, shi ko tsakaninsa da wani, in za a kai hawa 1000 in ka sani to dole sai ka sada wannan zumunci. Shi kuma sada zumuncin nan yakan yi da zuwa ziyara ko tambayar lafiya, ko wani za ci inda yake ka sani ka ce da Allah ka bi ta gari kaza, ka ce ina gaida wani. In zamanin waya sai ka buga ka ji lafiyarsa sai taka. Sannan idan akwai wani abu na kuɗi da Allah ya hore maka shi ba shi da shi sai ka masa. In ka san ana bin sa bashi, kana da abin biya sai ka biya masa. In ka san yana da 'ya'ya suna da yawa ya kusan kwasa ɗaukar nauyinsu, to ɗauke masa waɗansu, sai ka dinga yi wannan. Sannan wani abu ya taso masa kamar aure da 'ya'ya, kana da abin da zaka sai ka aurar masa. In haihuwa aka yi masa sai ka tallafa masa wajen wahalhalun haihuwa. To wannan duk shine abin da ake. In kuma kaga zai wani abu ba daidai ba, sai ka je ka nusar da shi, wani karka ya ana kan hankalinka, in kai zai zama kaza, shi ko sai ya saurara. In kuma ya zo da wata shawara wadda take mai kyau ka gani, to sai ka ƙarfafa masa gwiwa, muna tare da kai, ka je ka yi. Wannan su ne zumunci. Silatul rahimi, sada zumunta ta ɓangaren mahaifi da zumunta ta ɓangaren mahaifiya, sai kuma zumunta ta ɓangaren auratayya, don daman fuska biyu ce da ita, duk sai an sadar. Kuma ita zumunta ba buki ba ce, ka yi a yi maka, a'a, ka yi saboda farilla ce a kanka kamar sallah, za ka yi ta yi. In zuwa ne za ka, in hasafi ne za ka bayar, in gayyatowa ne za ka gayyato. Ka je gurin ɗan wanka so 100 ya ƙi zuwa, kar ka kuskura ka ce wane ni nake ta zuwa, kai ba ka zuwa, to ka zama mai biki kuma. Kai ta zuwa don Allah ne ya umarce ka. Kuma har a yanzu ita zumuntar tana nan rataye a al'arshi, tana ta addu'a, Allah ka sada wanda ya sada ni da rahama, wanda yanke ni Allah ka yanke shi daga rahama. Saboda haka zumunta sai an ɗora ‘ya'ya a kanta da kuma yin haƙuri, domin tana da amo wanda ya fi kowane ƙarfe amo. Abinda ɗan uwanka na zumunta zai maka 100, to bare ba zai iya maka ɗaya ba, amma sai ka haɗiye ka haƙura. In shawara ta zo za ka ba shi, in taimakonsa izo za ka yi, idan baƙin ciki ya same shi ka je ka jajanta masa, in alheri ya same shi ka je ka taya shi murna. Idan harka ce ta kuɗi ya faɗa ciki sai ka taimake shi, in ‘ya'ya ne da shi za ka taimaka masa wajen littafi ne, makaranta ce, aurarwa ne, shi kenan. So da in abu ya taso, ‘yan uwa za su zo su ca wajen gyarawa. Shi sa aka san cewa shi aure wani abu ne da yake tattare da abu uku. Farko dai manufa, me isa za a yi auren? Nufar zatin Allah domin a kare kai daga fada cikin alfasha. To in an samu wannan manufar, to in za a yi aure me ake nema? Abu biyu. Na ɗaya tanadi, wanda ya ce zai yi auren to ya tanadi a game ita tanada. Na biyu kuma gudunmawa, shi da ‘yan uwa za su taru su yi masa gudunmawa. To a cikin sauƙi sai a yi auren kuma a ci gaba da taimaka masa. To wannan zumunci ne. Shi yasa za mu ga da in za a yi aure, ‘yan uwa suna ta kawo gudunmawa. Mata, iyayenmu da kakanninmu da yayyenmu masu hankali suna bi a samu wata mai hankali ta bi duk dangin mata, Ta ce musu bikin 'yar gidan wance ta taso, ko bikin 'yar gidan wane ta taso, ko bikin cikin ɗan gidan wance ya taso, ko ɗan gidan wane ya taso. Kowa ya yi ƙoƙari ya kawo abin da zai iya, dan kar a dinga yi ba hannunku. Sai a ta kuma ita ce za ta je ta tara, ta karɓo na wannan, ta karɓo na wannan, ta karɓo na wannan. To idan ta samu wata ba kuɗi, sai ta ce to gashi na saka a madadinki, amma kul shi ka ce baki samu kin bayar ba. An san me yasa take haka? Dan ta zama zare da allura ta ɗinke baraka. Idan ta saka a madadinta, ta je ta ga 'yan uwa ga kowa ya kawo, wancan ma ga nata, kuma aka haɗa musu shi ne ai ban samu dama ba, to shakku zai shiga. Sannan za a samu damar da za a soke ta da talauci, a soke mijinta, sai a haɗa su fitina. Amma ta ce ki shiru an saka miki, kaga wannan ƙofar an rufe ta, zumunta ce. Sannan kayayyakin da 'yan uwa suke tarawa ba a iya kaiwa yasu ɗaki har sai sun rabu. Wani ma rabi ake kaiwa, rabin sun haɗu, sai dai yan akwai wata ayar a aure da ita babu ma a sayar, ko kuma su ajiye su ma su dinga kaiwa zumunta. In haihuwa aka yi, ana iya gobe suna, in ka je za ka tarar gidan kama ana ake burodi, za ga gidan yana ƙanshin burodi, ana ta shigo da shi. Yan uwa suna ka kwanan wanka, kwanan wanka, a shimfiɗa buji kura, a yi ta zuba burodi. Masu gurasa suna kawo. In gari ya waye da safe kuwa za ka tara yan uwa suna tuwo tuwon shinkafa, kwano kwano suna kawo, waɗansu tuwon laushi duk gaya, waɗansu kuma suna yawo miya a tukwane da manya-manyan gidauniyoyi ana zuba a kawo. Ko ya tashi ba shi da ƙarfan fana, to asirinsa ya dafa, duk wanda izo zai ci ya ƙoshi ya ƙanir, ba za a samu wani abu, zumunci ne. Wannan shi musulunci ya ce a yi, kuma ake yi, aka samu natija. Daina yin wannan ya jefa mutane a uku. Sannan a wannan zumunci, idan mutum zai wa ɗansa shayi, sai tattara 'ya'yan uwa gaba ɗaya musu shayi. Irin abin da ake a dinga kawo kaji ana dafawa ana duk sai ya yi. Lokacin za a yi musu wanka, ya ɗinka musu sababbin kaya, a zo duk a yi musu wanka su fita. Wannan yana daga cikin zumunci wanda ake son al'umma ta rayu a kanta. To kuma yanzu sai ake nema a bari, ake ganin kamar ci gaba kai, shi sa wahala ta rufe mutane. Sannan zumuncin nan in aka yi shi, Annabi alaihi salam ya ce Allah zai wa mutum abu biyu. Shi sa ce wanda yake son an yun sa'alahu fi rizqihi, a buɗa masa arzikinsa, a kuma jinkirta masa a rayuwarsa, to fal yasil rahimahu, ya sada zumunci. Shi Allah ya masa albarka yawan rai, sai kuma ya yaukaka arzikinsa, sai kuma bayansa ta yi. To wannan shine zumunci, haka ake yi. Sannan a irin tsari na zumunci, idan mutum ba shi da lafiya, ‘yan uwansa za su haɗu sai an yi masa magani na gaskiya. Abubuwan da yake yi na yau da gobe, in manomi ne za a haɗu a nome masa gonarsa, duk wani abu da yake yi sai an masa, sai dai ji da rashin lafiyar jiki amma ba takaicin zuciya ba. Na biyu, in ya tasamma lalacewa, to za a ƙi wakensa a waina, sai an ƙi shi, an nuna ba a tare da shi, sai an sauke shi daga wancan halayen ya dawo kyawawa. Wannan shine zumunta. Amma abu ya taso wa mutum kowa ya runguma hannunsa, shawara ma ya ƙi bayarwa don ka a sa shi cikin masu aiwatarwa, ai abu ya lalace. To Allah ya sauke mana. To wannan shine wani abu daga cikin makarimul akhlaq da musulunci ya zo da shi.